Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Mrs. Amidu. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Mrs. Amidu, babi na 15. Ihu yayin yaron yayi tare da zubewa ƙasa riƙe da sandar girman shi. Na ja hannun Maya muka bar gurin. Kallo na Maya ta yi cikin tashin hankali ta ce, "Kin san halin baban yaron kuwa? To kashe mutum a gurin shi sauƙi yake da shi akan kashe sauro. Hukumar FIFA ta san girman darajar yayana, ba za ta bari wani ya cutar da shi. Ke jinki me yasa kulab ɗin madarar suka ƙi rabuwa da yayana? Ai dan suna moruwa da shi ne kawai. Koyi kwatar kanki kafin wani ya ci miki mutunci." Muna komawa kilas sai ga uban yaron tare da wasu 'yan koran shi da wasu ƙananan idanun shi kamar matsatsaku ya zo ya tsaya a gabana. Tsabar bala'in tsoron shi da yake, ko magana yake tsoron daga kai ake. Ni kuwa kallon juna muka yi cikin rashin tsoro na ce, "Kana da buƙatar wani abu ne?" Murmushi yayi sannan ya ce, "Me Rio ya yi miki?" Ubangijinmu ya hana mu aikata alfasha kuma ya gargaɗe mu da mu riƙe kanmu. Ban yi mishi haka don tozarci ba, sai don ya gane ni bana cikin mutanen banza. Amma idan haka ya dame shi, ya yi haƙuri, ni musulma ce kuma ya san da haka. Kuma ko kai ne aka zo aka yi wa abin da ya yi min, na san sai inda ƙarfin ka ya ƙare, ko ba haka ba? Gyaɗa min kai yayi sannan ya ce, "Ka zo rama mishi ko bayan ni ke yi wa laifi? Ki yi haƙuri, ba zai kuma taɓa ki ba. Wani ma idan ya taɓa ki, ki gaya mishi, sai na sa ya mishi barin wuta a kan shi." Gyaɗa mishi kai na yi, don haka cikin ruwan sanyi na warware wannan rikicin, kuma ya tafi yana mai jin daɗin bayanin da na yi mishi. Na ga mamakin mutane akan abin da ya faru, wasu har suna cewa ko za su min tsiya, amma ba yanzu ba. A gajiye na koma gida don yau Yaya Amidu zai dawo daga Arsenal, sun je wasan champion. Sallah ne tare da fitowa da sauri na fara abincin da yake yana son tuwo. Na jima sosai a kicin ina aiki. Ina gamawa na tattara abincin na wuce da shi ɗaki na, don wannan mahaukaciyar cinye min za ta yi. Wanka na yi tare da yin sallar la'asar. Ina cikin saka kayana ya shigo, juyawa na yi ina kallon shi. Share shi na yi cikin jin haushi wanda ban san dalilin haka ba. Takowa yi har baya na yi sanya hannun shi ya juyo da ni. "My love, I love you more than 100 reasons." Taɓa baki na yi sannan na ce mishi, "That is great. So tell me five reasons." Dan ina iya jin wasu kalmomin amma ba zan iya faɗar su ba. Ɗago kaina na yi ina kallon cikin idanun shi ya ce, "First, because of your beautiful smile." Thanks you, mijin Lamisa. What is the second reason?" Na ce mishi ina tsare shi da idanu. Girgiza kai yake cikin damuwa. Riƙo hannu na yi muka zauna sannan ya ce, "Because you are so sweet." Zaro ido na yi waje na ce, "Ta ya zan zama so sweet?" Takowa ya gaba na yi miƙa hannunsa zai taɓa ni, na yi maza na ja da baya. Ina kallon shi ya tsuke fuska. Ni ma tsuke fuska na yi cikin jin tsoron abin da zai min, saboda na ga yadda cikin idanun shi suka yi wani irin ƙananu. Lips ɗin shi rawa suke, ga jikin shi ma rawan yake. Taku uku yayi ya fisgo ni jikin shi. Kurma ihu na yi tare da ture shi, amma bawan Allah nan ya tsaya kamar bishiyar kuka. Bincika tawul ɗin yayi ya manna ni da jikin shi yana sauke ajiyar zuciya. Kuka na saka mishi na ce, "Ni ba na so, kai fa ɗan uwa sa ne. Me yasa kake ƙoƙarin lalata min abin da bai dace ba? Ni miye ribar ka da zina? Don Allah ka bari, babu kyau, zaka lalata min future na ne. Ni ba na so, ka rabu da ni, ka ƙyale ni don Allah, ba na so, kar ka min haka," na faɗa cikin kuka. "Farisa, ina son ki, ki bar ni mu zama abu ɗaya. Na ɗibo zafi, a ina zan kashi? Jikina ne yayi mungun sanyi, me yasa ba za ki bar ni na yi sanyi a tare da ke ba? Yaya Amidu, mami ta hana ni, ba za ta gane ba. Ki bar ni na yi sau ɗaya kawai." "A'a, ni kuye ka rabu da ni ko na gaya wa baffana, tun da karatu na zo ba is." Riƙe rigar shi na yi tare da sake wani irin kuka lokacin da ya kwantar da ni a gadon. "Farisa, ki amshi tayina." Kukan da nake a yayyace tare da ƙoƙarin ƙwace kaina, na rasa abin da ke min daɗi. Wato zan iya cewa baya cikin hayyacinsa domin idanun shi yana rufe, kawai so yake ji shi a duniyar sama. Ban kuma razana ba sai da na ga abin nashi ya shahara, musamman da na yi ido biyu da matsa cinyoyina na yi cikin gunjin kuka ce, "Na tuba, na bi Allah, na bi ka. Ni dai kar ka saka min wannan abin, bana so, ni ka rabu da ni." Gabaki ɗaya na gigice, jikina kamar an yi min ruwa. Ganin yadda na gama firgicewa ya sanya shi sauka a kaina yana riƙe da zandariya. Janyo ne yayi saman shi, ina ƙoƙarin miƙewa ya ɗora ni kan shi. Muryar shi na rawa ya ce, "Okay, relax, ba zan miki komai ba, amma dan Allah ki taimake ni na yi." "Kai me?" Na zaro idanu na waje. Jiyar da kanshi yayi.
Please Farisa, ki taimaka min na yi releasing, kawai shi nake buƙata. Ni wallahi ba zan iya ba. To tabbas zan yi. Girgiza mishi kai na yi tare da sake wani irin kuka. Ware kafafu na yi sannan ya saka hannun shi a gaba na ya shafa a hankali. Wata irin ajiyar zuciya ya sauke tare da matse ni a jikin shi, bai cire hannun shi ba ya ce, "Farisa, your beautiful breast is like apple. Please let me enjoy your beautiful body." Kamar na fasa ihu don wallahi zantuttukar ba zan iya ɗauka ba. Ta ya ma zan iya yarda haka ya faru? Please let me. No, no, please don't do it. Don Allah kar ka min haka, wallahi ba zan iya ba. Cikin murya irin ta majinyaci ya ce, "You can do? Don Allah ba zan miki mugun abu ba, just romancing zan yi." Kuka nake sosai saboda abin ya zame min sabo a gurina tunda ban taɓa yi ba. Na buɗe baki zan yi magana ya haɗa bakin mu, hannun shi ɗaya na kewaya na, ɗaya kuma yana gurin gabana yana wasa da gurin, musamman da ya ga yadda gurin yake flowing da weight. Already gurin yana da damshi da santsi, na haka yana saka hannun shi zai zame. Haka ba ƙaramin gigita mishi lissafi yayi ba, na haka idan ya saka hannun shi sai ya ji kamar zai tsala ihu don tsabar wutar sha'awan da take ruruwa jikin shi. Zara hannun shi yayi a wajen gaban shi ya kai gurin inda ya matsar da ni, a hankali yake gogawa. Abin da ya dawo da ni daga duniyar da yake shirin kai ni, na yi maza na zille. Aiko ya ce, "Oh Risa, don Allah stay with me." Kuka nake sanyi amma ya hana ni sakamakon zira min harshen da ya yi cikin kunne na. Ya kuma ci gaba da goga min jikin shi. "Yaya Amidu, ka san babu kyau abin da kake yi. Me za mu ce wa Allah? Sai mu nemi tuban shi kuma zai yafe mana. Idan ban da shi babu wanda ya san muna aikata hakan. Please, muna da sauran chance na neman tuba kuma zai yafe mana." Mai da bakin shi yayi cikin kunne na. Kuka nake son yi amma lokaci guda daɗi biyu saukar min wanda ban taɓa ji ba sai yau. Da yaya Amidu da yake jiyar da ni. Cire hannun shi yayi daga ƙeya na ya kamo burodi na ɗaya yayi ya shigar murzawa, ɗaya na bakin shi. Wani irin yar na ji a jikina don baya ga sak ɗin da yake min wani zafi nake ji a bakin burodi na. Ɗago ne yayi cikin natsuwa sannan ya juyar da ni a hankali yake murza cikina. Ya ce, "Don Allah ki yi min duk abin da na yi miki." Gyaɗa mishi kai na yi. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya shiga wasa da cibiya na zuwa marana. Rike zanin gadon na yi cikin wani irin yanayi kamar ba ni na gama kuka ba. Hannuna na kai kanshi tare da zura hannuna cikin gashin kanshi. Jikina na matuƙar rawa. Ɗago kai yayi cikin ƙanƙancewar idanu sannan ya sake min murmushi. A sannu ya shafa gabana sannan ya saka kanshi inda ya shiga lasar gabana. Cafkewa ya cikin wani irin yanayi. "Yaya Amidu, don Allah take me. Wayyo Allah na, ka cinye ni duka." "No, no, ba zan cinye ki because I love you. I'll continue loving you until the end of my life." Ci gaba yayi da sakin yana wani irin kiss ɗin pin ɗina. Ɗagowa na yi cikin jin wani irin abu yana yawo har tafin ƙafana. Gabaki ɗaya a dame yake don jin shi yake kamar ya fasa kuka. Him was happy for today. Ba don komai ba sai dan yana shigowa gidan Lamisa na fita yawo. Before she come back, he didn't what can make him happy and proud. Don haka bai yi wasa da damar shi ba saboda ya san when you have time, just make sure you take the right way. A cikin 'yan mintoci ya yi gajeren tunani, ban san ina wasu irin kalamai ba saboda na fita daga cikin duniyar da nake. So he make me far far away. Wani irin zarzar nake ji kamar zan sake fitsari. Na ɗago a razana na ce, "Yaya Amidu, ka bar ni zan yi fitsari don Allah." Ɗagowa yi a karo na ba adadi cikin wani irin murya ya ce, "Are you enjoying?" Gyaɗa mishi kai na yi, ƙwalla na cika min ido domin yana daga soft smooth mouth ɗin shi. Na ji baki ɗaya na ɗauke wuta sakamakon saka tightly fingers ɗin shi da ya yi cikin gabana. Hall ɗina sai da na sake ƙara. "Oh, sorry, I'm hurting you." Gyaɗa kai kawai nake saboda jin yana kuma turawa ciki. Kuka na saka mishi tare da miƙewa zan tashi ya mai da ni. Cire hannun yayi ya shiga hura min iskar bakin shi. Oh my God, Yaya Amidu yana son kashe ni saboda abin da yake min. I can't wait to be with him. Dago kan shi na yi, jikina na bari na kwantar da shi. Dagowa yana kallon fuska na bayan yayi min rumfa da ƙirjin shi. Fuskar mu ya haɗa cikin natsuwa yake bani wani kiss mai tafiya da zuciya tare da ruhi baki ɗaya. Sosai na zage ina biye mishi. Murɗawar da mara na yayi shi yasa ni sake shi. Kallo na yi cikin gajiyawa ya ce, "Kin ki amincewa da mun wuce gurin. Look at my baby stick, please. Me zaki bani dan ya sauka daga angry da yayi?" Ni babu ruwa na, ciki na ne ke ciwo. "Oh, are you sure?" Gyaɗa mishi kai na yi. Sauka yi daga gadon ya dawo bakin gadon janyo ni.
Sannan ya buɗe ƙafafuna ya ce, "Make sure you take duk abin da na yi miki domin noma nake sanyi kuma cikina ya fara ciwo." Kamar kadangariya na gyaɗa mishi kai. Duk wani lungu da sako na jikina sai da yaya Amidu ya taɓo mu. Kuma ya sa ni na taɓa mishi. A taƙaice ba mu samu kanmu ba sai da masallacin unguwarmu suka kira sallah. Daidai lokacin da matar Amidu ta dawo kenan. Janyo ni yayi ya kwantar da ni a jikin shi. "Thank you for your time. I'm real appreciate da bani aron kanki da kika yi duk da kin ki bari na na yi abin da zai tabbatar da zaman mu. Na gode sosai, an jima za ki raka ni unguwa." Gyaɗa kaina na yi don wallahi burodi na zafi suke min. Bakin su ya miƙe sosai, ko yaya na motsa sai na ji zafin su har cikin raina. Ga fizi na ma shi ma ciwo ba ma kamar lab ɗina domin sun fi ko ina mun ciwo. Har zai fita sai ya dawo, sumbatar baki na ya cikin nutsuwa sannan ya ce, "Lamsi ta dawo, I have dealt with she. Zan tara miki ruwa na kai ki toilet. I hope you can take care of yourself." Wani takurarren kuka ne ya ƙwace min amma na haɗiye tare da juya mishi baya. "You can go," na ce mishi. "But kawai ka je." Da sauri ya fita ta inda ya saba shigowa da boxers ɗin shi a hannu. Yana fita na fashe da kuka. What Amidu take me nonsense mara galihu ya taɓa ni son ran shi, ya yi squeezing breast ɗina yadda yake so. Alhamdulillahi da ban bar shi ya yi disvirgin ɗina ba. But ba zan kuma barin shi ya taɓa ni ba tunda can't be a man a gidan shi ba. Na yi imani da Allah da yana samun nutsuwa ba zai taɓa kallo na ba. Amma da yake ita ma matar jahila ce, ta bar mijinta yana ta yawo a kwararo. Tashi na yi da dabet na ja jikina zuwa toilet. Na yi wanka har da na tsarki tunda ya hau kaina, ba ma ya hau ba ne, tilas ne na yi wankan tunda ya sanya min al'aurar shi a gabana. Bai releasing a gurin wanka ya kama ni. Ruwan zafi na zuba mai yawa sai da na surka sannan na shiga na zauna a ciki. Wani irin ajiyar zuciya na sauke. At least ina jin daɗin shiga na cikin ruwa. Ƙaramin towel na ja na shiga danna burodi na da suke min ciwo. Idan na tana jin dirin motar Lamisa ya sa shi birkicewa sai na ji I'm so sad. Still ina jin ɓacin rai a kanta. Why him in scare? To me ta yi mishi yake jin tsoron ta haka? But why yake hiding relationship da muke da shi? Duk da na saka a raina abin da muke aikata sirrin mu ne, amma ko yaya ne ya ci a ce ya zama mai tsayawa akan ra'ayin shi, domin duk ranar da ta sani I can't believe what can happen. Ajiyar zuciya ne domin na so sarewa da abin da ke faruwa. Yau iya romancin da muka yi, to gobe na yi imani da Allah ba zan ji tsoron bashi kaina ba, don duk inda mace da namiji suka haɗu shaidan ne na ukun su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. We didn't big mistake. Ya ilahi, ya Rab, help me, na furta a hankali. Tabbas mun yi kuskure. Kukan da ban yi ba ɗazun shi nake sake yanzu, sosai nake kuka har jikina yana rawa. Me yasa na biye shi muka aikata sabon Allah? Wa iyazu billah, Allah na tuba ka yafe mu. Na ci kuka har na gode wa Allah sannan na yi wankan tsarki na fito. Kallon gadon na yi ga inda muka bata da sperm ɗinmu. I'm so shame. Yau ni ce da aikata zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, forgive my sin. Kuka ne ya ƙwace mu sai na yi sannan na gabatar da sallar magariba. Ina zaune na ji ana buga min ƙofa. A sanye na tashi na je na kwashi abincin na fito da su. Abinda idanuna ya hango shi sanadiyar zubewar kulolin abincin a hannuna. Da sauri na juya zuwa ɗakina na rufe ƙofar tare da zamewa jikin ƙofar na fasa wani irin kuka wanda na yi imani da Allah da sun je. Kuka nake kamar raina zai fita. Sai da na yi ishe ni kamar munafiki ya biyo wannan hanyar da ya saba biyowa. Da sauri ya iso inda nake zai taɓa ni. Na yi maza na kauce cikin kuka ce, "You take me useless, stupid everything. Kun san zan fito wato let me guys show me you are going to do anything in my front. Ai ko babu komai addini yayi tsawatarwa ga haka. Shine bari ku nuna mun ku mayu ne. Ka je can ku ci gaba da abin da kuke yi." A firgice ya ɗage kanshi ya rasa me zai faɗa min. Zama yayi a gabana ce, "Wallahi ba a san raina ba ne, ta matsa min ne kuma babu yadda na iya da ita. Idan kin lura ita da kanta ta ciro min baby stick ɗina, believe me." Cikin ruwan sanyi bawan Allah nan ya tsara ni sannan ya mika min wasu jaka guda biyu ya ce, "Don Allah ki shirya, akwai wani event ne yau. Tun kusan sati 5 suka yi invite ɗin mu, ban samu zuwa ba saboda kakar wasan da muke." Miƙar da ni yayi sannan ya sanya kanshi a kafaɗa na yana cewa, "Sati mai zuwa Sabriya za ta zo, da fatan babu matsala. Mijinta zai fara aiki a amma zai bar ta a nan kafin ya samu gurin da za su zauna."
A dauri kashi ko a ɓata igiya, na ce mishi. Jan hannu na yi muka shiga ban ɗaki, zare min hijab yayi muka shiga wasan banza. Zai kai hannun shi kan burodi na, ni maza na riƙe, wallahi ciwo suke mun. Zare rigar yayi sannan ya zuba min ido, musamman yadda ya ga sun yi ja. Lashe bakin shi yana faɗin, "Sorry my dearest, I love you more babies." Riƙe ɗaya yayi ya shiga latsawa a slow yana hura su. Cusa hannuna ne cikin gashin kanshi ina murzawa tare da tura mishi ƙirjin. Murmushi yayi cikin jin daɗi. Abinda na fahimta, yaya Amidit yana so na, ko kuma na ce yana son jikina, amma yana jin kunyar ya bari ko da abokin shi ya sani, balle matar shi a fitar da za mu yi yau, saboda Kamal ne abokin shi da ya ce yana so na, but Lamisi fa? A iya tunani yana zaune da ita ne cikin girmamawa, duk da ita ba ta ba shi girma, but saboda zumunci da iyaye ta sanya yana jin kunyar ya nuna mata where in love. Also zan iya cewa baya yin Lamisa, ita ce dai take yin shi, kuma ba zai iya rabuwa da ita ba saboda zumuncin iyayenmu. Ni kuma da babu aure a tsakaninmu yake kwakule ni. Zan iya cewa dukkanmu muna cikin jarabar su. Shi yaya Amidu yana son jikina, ita kuma Lamisa tana son shi saboda shi ɗin celeb ne, ni kuma ina under question mark. Where in love triangle. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.